Sannan kuma sauran abin da ya biyo baya, to za ku iya ɗauka abinku da kanku.
A baya ya gabata cewa ina ɗare-ɗare da kai, ina fargaba. Amma yanzu na ji duk duniya babu wanda ya kamata na kasance tare da shi in ba kai ba. Zuciyata ta aminta da kai, ta aminta da soyayyarka.
Matunku ina bin sa kuɗi. Waye? Matunku. Ya yau na ganka cikin farin ciki.
Ka fi son baƙin ciki?
A na fi son kai farin ciki, shi yasa nake so in kyautata maka, Yaya Ali. Matunku ina bin sa kuɗi.
Waye?
Matunku. Wani abokina ne ina bin sa kuɗi, sai ya biya ni, sai na ga ya dace in siyo ma takalmi mai kyau, Yaya Ali. Ka gan shi.
Kawai sai ka ji ka siyo min takalmi.
To yaya Ali, in ban siyo ma ba zan siyo takalmi?
Kai da ka tashi gidan nan baka da ko kwabo, ni na baka kace mun abin da za ka karya ma babu.
Yaya Ali, kuɗi a gurina ba sa ƙarko. Kuma kullum ina da burin in kyautata maka, na rasa yadda zan yi sai na samu dama. Shi ne kyautata maka, Yaya Ali.
To na gode. Amma yayi kyau. Yanzu nawa ka sai wannan?
2000 kawai na siya.
2000?
Eh.
Allah ƙara zumunci.
Ban ma leda kawai shi da shi.
A to ai tun da saya mun kai ba naka ba ne, sai ka tafi da wa'annan. Na gode.
To ya, ni ma na gode.
To kuma wannan ɗan wani zaka je ka ba shi ma ko
Ajiya zan nisa.
To kuma to ya ka sa? Masajin samun ne. Ka cire mun abu daga leda ka sa mun a ɗaki. In na cire wannan kuma gobe ba sai sa ba.
To shikenan, ya haka za.
Ko kuma musanyi ka sayo?
A'a, ba musanyi ba, ni alheri ne ma.
To. Har abada kai dan uwana ne, Faruk. Ba zan bari na rasa ka ba.
Allah ya baki yawan rai, Allah ya baki nasara. Ai ina tabbatar miki da cewa duk mutumin da ya ganki a rayuwa babu wanda ba zai ji yana ƙaunar ki ba. Eh, kin kai a bada labari ai. Eh, ƙwarai na gaya miki. A wai Allah ya baki nasara, wai turawan nan wai can ƙasar kin san ku kuka fita fa ƙasayen nan na duniya. Can ma akwai baƙaƙe irin irina.
Ba ka ganin su?
Ni na taɓa zuwa.
A to wai ko a tibin yanzu da kake kalla ai ka ga irin.
Ga ni ganin su nake ta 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 tas. Alƙur'an ganin su nake ta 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 tas.
To ba baƙaƙin kenan.
Ke ba kya ganin su?
A'a, to kai ma baka gan su ba balle ni?
Kuma in an shiga jirgi wai idan mutum ya ji ba haya ya zai?
Kawai tashi zai yi.
A ciki?
Eh.
Amu alaikum.
Daddy! Daddy, me ka siyo min? Shopping kai?
Shopping muka je ni da mahaifiyarki.
Yawwa. Aha, Daddy, dama an gaya min an ganka da kai da Umma a shopping.
Yanzu har an fesa miki?
Daddy, dawowa za ta yi. Dan Allah Daddy ka gaya min.
Wa. Mun dai fahimci junanmu.
Daddy, dan Allah ka ce min za ta dawo.
To, za ta dawo.
Yes! Wallahi Daddy na ji daɗi. Daddy.
Ah, to iya hankali dai kara faɗi.
Alhaji.
Sarkin gida.
Sanda zuwa Alhaji. Alhaji, na ji kana maganar Hajiya, an daidaita ne, dawowa za ta yi?
Eh wallahi, kaga dai yadda Allah ke lamarinsa. Wallahi kuma dai Allah dai ya shirya.
Alhaji, dawowa za ta yi kenan.
Insha Allah. Insha Allah. Ai idan ta dawo kai ma da kanka ka huta.
Eh, Alhaji, dawowa za ta yi kenan.
Sarkin gida? Lafiya ne ko?
In ai ulcer ta ce ta dawo.
To, ulcer ce kuma ita koma hanci?
Eh, ai ni jini take bi.
To, akwai dai abin da yake damun ka.
A'a, ba komai Alhaji, yanzu ma ba komai.
Yanzu ma me?
Ba komai.
Allah ya sa haka.
Amin, Alhaji.
Lafiya na gan ka shiru?
Ina tunanin cewa aikina da Jebi ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe?
Eh, gwanda na haƙura da aikin nan domin kwanciyar hankali. Abu na biyu kuma, in dai ina kan wannan aikin, zaman lafiya da ni da ɗan uwana ba zai samu ba.
To Ali, ba zan iya yanke maka hukunci ba ga dukkan abin da ka ga ya fi dacewa da ra'ayinka ba. Ba zan hana ka ba.
Alhamdulillah, dama na san za ka fuskance ni.
Gaskiya ne.
Kuma na gode. Don hakan Allah da gobe duk inda yake zan tafi neman sa.
To, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah kuma ya tsare ku.
Amin.
Ni kuma yanzu zan fita, ina son zan je unguwa.
To.
Eh.
A da lafiya.
Eh, Allah ya sa. Allah ya sa.
Gaskiya ni yau ina cikin farin ciki. Saboda da Umma da Abba sun shirya da juna, gashi kuma Salima da Jebi su ma sun shirya. Ina ganin babu abin da kai wannan farin ciki a gurina.
Gaskiya ne Jamila, amma dai akwai matsala.
Matsala kuma Salima? Matsalan me kuma? Akwai abin da zan iya yi akai?
Eh, akwai.
To kin ga Salima, dan Allah inda wani abu ina so ki sanar da ni. Zan taimake ki, kin ji?
To ina ganin me zai hana kawai ki zo gida gobe sai mu yi magana.
Ya wato
Tsaya. Kana nufin ka san abin da ke damunta shine baka gaya min ba?
Ni da Salima.
Ni da Jebi mun shirya.
Ok, dama abin da kuke ɓoye min kenan har kun sa zuciyata za ta buga? Kai.
Mun dama mu
Akwai abin da ya kamata a ce.
Dan Allah kun ga ku bar wannan zancen. Duk akan magana shirya kuke, ke kin kasa magana, shi ya kasa magana, kawai akan kun shirya? To kun ga ku zo mu da bi.
Hello, Dr. Hamza.
Dakta ya shiga wanka, Hajiya Kura. Kina magana ne da matarsa Hajiya Maimuna Idris.
What? Wallahi ƙarya ne.
Wai ina so na je Jifatu ne na ɗan yi mata siye-siye kafin ta tashi daga bacci ta farka.
Gaskiya ne. To shi kenan, ba matsala. Jebi, na so a ce ni ce zan kwana da mahaifiyarka a asibiti a maimakon Jamila. Na so a ce ni ce zan ceto rayuwarta kafin kai kanka. Amma babu yadda na iya saboda abubuwan da suke binne a cikin zuciyarmu. Amma Jebi, ya kake tunanin za mu ɓullo wa abin da yake ɓoye a cikin zuciyarmu? Sai nake tunanin yanzu ba lokacin da ya kamata mu yi maganar ba ne saboda rashin lafiyar mahaifiyarka.
Ba ki da laifi akan komai. Ni nake da hakkin in kare ki daga kowace irin barazana. Kuma ni ne zan ‘yanta ki daga zuciyar mahaifiyata.
To shi kenan, ba matsala.
Kada ki manta kin umarce ni da zama namiji. Kuma ina kan wannan turba ta zama namijin ƙwarai.
To shi kenan, Allah ya sa.
Salima.
Na'am.
I love you.
I love you more.
Yeah. Ita Jamila akwai abin da ba ta gane.
Me kenan?
Tana ƙoƙari ta ce sai ta tabbatar min wanda wani abu wani ni kuma zuciyata ba a nan take ba. Ban sani ba ko kuma dan tana ganin tana da wani matsayi ne. Allahu Allah ne kaɗai ya barwa kansa sani.
To kawai dai ka fita harkar ta kawai.
To ita ma za ta iya cewa in fita harkar ki. Ba ta so ko da da lokaci ɗaya ta rinƙa gani na tare da ki.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Insha Allahu nan da wani ɗan lokaci za ta dawo cikin hayyacinta. Kawai dai ana buƙatar ta ɗan samu hutu ne kaɗan. Insha Allah babu wani matsala.
Shi kenan.
Bari zan sa yanzu a zo sai a ɗan ƙara mata ruwa.
To, na bakwai kenan fa.
A ba matsala, ruwan da yana da amfani a jikinta ne shi yasa. Kar ka damu.
Umma sannu. Sannu Umma. Sannu. Na? Ma, wani irin zance kike haka? In ba ki ganki a duniya ba ina ki so ki ganki?
Mutuwa na ta haɗa mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ga abin da nake tunani.
Umma, da bakin kike kira wa kanki mutuwa. Haba, haba Umma. Kad dai akan Salima kike wannan abubuwa. Haba.
Salima ta.
Na?
Ka nemo min Bala'ure duk inda yake.
Bala'ure?
Duk inda yake ka nemo min.
Da ka kira miki Bala, amma Hajiya yanzu ni lafiyar ki ita ce abin da ya fi damu.
Je ka kira min Bala'ure.
Na?
Ka je ka nemo min Bala'ure yanzu yanzu.
To shi kenan, bari a nemo Bala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe giwa ta je ƙasa, shi yasa ƙananan namun daji jikinsu ya sanyi. Hajiya, me ya faru da ke kika kwanta a asibiti?
Ba zuwa na wajen likita shi ne matsalata ba. Babban matsala ta guda ɗaya ne.
Ta ya aka yi ina raye kuna raye wai har Maimuna ta koma gidan ubangidanka?
Wallahi Hajiya, ba ni da zaɓi, ba ni da yadda zan yi, musamman a cikin gidan nan idan na shiga shashinta yadda kika san na nutse wallahi.
Yanzu me mafita? Akwai hanyar da za a iya bi a ƙara korarta daga cikin gidan?
Ai Hajiya, idan har muna tare da sarkin gida a cikin wannan gidan, wallahi hanyoyin shari ba za su taɓa ƙare mana ba.
To amma abin da baka sani ba shine shekara 30 da suka wuce sarkin gida na bawa kwangilan fitar da ita daga wannan gidan. Sai dai kuma wannan karan ina ga kai zan ba wannan kwangila.
An gama. Zan karɓi kwangilarki kuma duk abin da kika faɗa haka za a yi, amma ni ina da sharaɗi na guda ɗaya rak, idan aka yi shi ba ki da matsala da wannan abin da kike buƙata a cikin gidan nan.
Sharaɗi kuma?
Sharaɗi ne da ni guda ɗaya rak.
In dai buƙata ta zai biya, ba ni da damuwa. Faɗi me sharaɗinka.
Ajiya, ki sa idanuwanki cikin idanuwana ki ji abin da nake son na gaya miki. Za ki goyi da bayan auren Balaraba Oral da Jummai Sama, ma'ana ni ke shi ne kaɗai matsalar wannan aiki.
Jummai Sama abokiyar rigimar ka a da?
A da kenan kika sani, amma yanzu ba ni da abokiyar so da bege da ƙauna a duniya sama da Jummai Sama.
Alhamdulillah yau Hajiya, ciwon da ke damuna yau Allah ya warkar da ni. Saboda ba don gano yarinyar nan da aka yi ba, bana ko tantama ina ga ƙila da yanzu na zanci kaina irin halin da ke ciki. Hajiya, ina son in cika miki alƙawarin da ne miki a matsayinki na 'yar uwata. Yanda ba kya son ki rasa ni, haka zalika ni ma ba na son in rasa ki. Amma alhamdulillah, mu gode ma Allah don komai zai daidaita, don komai ya zo ƙarshe. Hajiya, gashi yanzu za a samu Jibi da Jamila rana na aure. Na so a ce kina magana, don na tabbatar duk farin cikin da zan ji da sai kin fi ni ji, don na san da ke farin ciki da sanyin auren nan.
Jibi, wai da gaske ne an samu karana da ‘yar uwata?
Jamila, me yake damun ki ne?
Wallahi ni ma ban sani ba, Umma.
Kada ki damu. Idan kina tunanin za ki rabu da ni ne, ai na ga auren da sauran watanni ko?
Gaskiya ne, Umma. Ni kana na rasa me ke damuna. Sai dai kawai ina tunanin rabuwa da mutanen da suka taimaka mani.
Ina tunatar da ke abu guda ɗaya, Jamila. A rayuwa duk abin da kika san yana damun ki, ki ƙoƙarin warware shi. Saboda na san yadda zuciya take ji idan tana cikin damuwa.
To shikenan, insha Allah Umma. Na gode.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ali.
Sanda fitowa.
Sanda zuwa. Yawa yawa. Ga wannan cek ɗin, Ali.
Na gode, Allah ya ƙara sutura.
Ba matsala, Ali. Da fatan dai za su ishe ka, Ali.
A sosai kuwa, kuma wallahi da ina da hali ma da ba zan zo in tambaye ka ba, da ina da wani mafita. Kai ɗin ne mafita, shi isa na wurinka.
Ba ka da matsala a guri na, Ali. Kar ka damu. Eh.
Na gode.
Ali?
Na'am.
Amma ka tabbata wannan kuɗin za su ishe ka?
Alhamdulillah ya labai. Ai ba abin da zan ce sai dai insha Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bani ikon in dawo da shi yadda na karɓa.
Wai me za ka yi da kuɗin ne, Ali?
Wallahi akwai kuɗi da Jebi yake bi na.
Okay.
Eh, kuma biyan wannan kuɗi shi zai sa in samu ƙara samun kwanciyar hankali. Sakamakon wannan ya hana ƙanina zaman gida gaba ɗaya.
Okay.
Eh, kuma gashi ina ƙoƙarin barin aiki da ofis ɗin, to gwanda in biya na huta.
Ali, me yasa kake so ka bar aiki?
Kwanciyar hankali na in bar wannan aiki. Sakamakon haka ƙanina ya bar gida, yanzu ba ni da kwanciyar hankali a cikin wannan lamari. To Allah bai, na gode, ni zan wuce.
Okay Ali.
A gode.
Ba matsala. A gaida gida.
Ali! Ali, me ke damun ka ne? Ka sanar da ni me yasa kake son ka bar aiki? Ni fa ƙawarka ce.
Saboda mai gidana zai aure ki.
Me kake nufi? Kana nufin saboda zan aure Jebi? A Ali, na san wasa kake yi, don Allah ka gaya min dalilin ka kake son ka bar aiki. Ali, Ali, dan Allah ka tsaya ka gaya min. Ali, me yasa kake yin haka ne? Ba za ka gaya min dalilin yasa kake son ka bar aiki ba? Ali! Ali, magana nake maka fa.
Me damuwarki na dan na aje aiki? Menene damuwanki na aikin da nake yi a nan wurin? Wai me ma za ki damu da ni?
Kana son na sanar da kai dalilin da yasa na damu da kai? Ko a'a, kana so in sanar da kai dalilin da yasa kake son ka bar aiki? Saboda kana kishin zan aure Jebi? Saboda kana tsoron rabuwa da ni? Saboda kana so na, Ali? To ni ma ina tsoron rabuwa da kai, Ali. Kuma ni ma ina son ka. Kawai dai na bar haka ne a cikin zuciyata saboda na san bai zama lallai abin da nake ji shi kake ji ba, Ali.
Ni ma ina son ki da
A ranar farko da na fara ganin ka, na ji na aminta da kai. Kai kaɗai ne mutumin da nake kulawa tsawon wannan lokacin.
Amma kina ganin cewar Jebi a wancan lokacin bai fi kwanciya a cikin rayuwarki ba?
Ko ɗaya ba haka yake ba, saboda JB kawai ina ɗaukar shi a matsayin mai ɗauke min kewa. Ban ba shi muhimmanci ga zuciyata ba. Ba na ba shi muhimmanci ga zuciyata.
Kamar yadda shi ma na san baya ba wa fuskata muhimmanci balle zuciyata.
Jebi.
Yanzu ala babban matsalar mu ɗaya. Ta yaya kake ganin za mu bullo gurin mu?
Eh to, ba zai wuce abin da Hausawa suke cewa a bayyana nema, a bayyana nema, a bayyana samu. Bai kamata mutane su san dangantaka ta da kewa. Kamata yi lokacin aure kawai a ji komai ya tabbata.
Kai kana ganin hakan ya fi?
Eh to, gaskiya ina ganin ni dai a nawa tunanin hakan shine kwanciyar hankali.
To ba matsala, in dai har kana ganin hakan ya fi, ni ma na bada goyon baya ga hakan.
An ga jeji ya zama so.
Faruku. Ba zan hana ka ɗaukan shawarar da zuciyarka ta gaya maka ba ko kuma abokanka ba. Abin da na sani shine ina da ƙarfin jinin da zan manta da kai bagganin kana ɗana. Kuma daga nan har bayan duniya, ƙarshen duniya ma ka ji. Ka na gaya maka. Ka tafi kar ka dawowa ko kuma ka tsaya nan ka rayu da mu. Wannan kuma duk ra'ayinka ne. Amma fa ka sani idan ka sa ƙafa ka fita daga cikin gidan nan, ka tabbata mun rabu da kai kenan. Kuma in wani abu ya faru a gare ka, kar ka ce za ka neme mu. Ka ji na gaya maka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Duk haƙuri fa, wallahi meeting ɗin ne ya ɗauke ni fiye da yadda ma nake tsammani lokacin. Sai da kuka fito waje kenan ma ku sha iska. Sorry.
Wallahi.
Yawa, Jamila. Ali ya zo da wata magana wai yana so ya bar aiki. Amma na gaya masa cewa gaskiya ya sake tunani, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Baya ga wannan, ina ganin ke zan ba kwangilar jan hankalinsa da tattaunawa da shi ta hanyar lallashi domin har ya canza ra'ayinsa.
Oga, ni ina waje.
Jamila, akwai wata matsala ne?
Jebi, ban san ya za ka ɗauki magana ta ba. Na san za ka iya jin haushi na. Na san za ka iya ji kamar ka rufe ni da duka. Na san za ka iya jin ma ka tsine ni, amma ya zama dole na gaya maka gaskiya. Jebi, na fasa auren ka, ba na son ka, ba zan aure ka ba.
Ah, me ke faruwa ka?
Jamila, na fita na ga Jebi ya fita cikin ɓacin rai. Ke na da na tunda kina kuka. Me haka, lafiya?
Ali, na gaya masa gaskiyar abin da ke zuciyata ne. Na gaya masa gaskiyar abin da ya kamata tun na gaya masa. Na gaya mishi ba na son shi, ba kuma zan iya auren shi ba.
Oh my God, haba Jamila, ya zaki haka?
Ali, wannan shine abin da ya kamata na yi.
Hajiya Salima fa?
Jebi, dama ina son ka zo gidan nan in ganka.
Ba don komai ba sai don in gargaɗe ka. Don Allah ka rabar min da yarinya. Ka ƙyale min 'yata don Allah. Ka gani nan? Ni mace ce mai kiyayewa, ina gudun abin da za a zage ni. Saboda haka ka rabu da ita don Allah, saboda gudun ɓacin zuri'an mu.
Hajiya, ai zancen abin da ya kana ma kenan mu tattauna. Saboda ya kamata duk wani rashin fahimta da ake samu a tsakani a warware shi, mu fahimci juna, a kuma dirfafi abin da ya zama mana shine mafi alkhairi.
Ana ga ƙura kana ga yaƙi. Ni fa duk wata matsala da ka zo da ita ba abin da ya shafe ni ba ne. Wannan matsalar ka ce. Ka dai ji abin na gaya ma, don Allah ka rabu da yarinyar nan.
Hajiya, Saliman kuma fa?
Na gaya ma ba za ka samu ganin ta ba. Don Allah ka tafi, Allah kiyaye hanya.
Yaya Ali. Ya Ali, ka yi haƙuri ka ji.
Malam, akwai wata magana mai muhimmanci da nake son faɗa muku. Dukan kuna da muhimmanci a wurina. Amma ina fata za ku fahimci abin da nake ji a rayuwata a yanzu. Kun sani na yi iya ƙoƙarina wajen in manta da ita, amma hakan ya gagara. Ina son Jamila.
Ya Ali, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Zan faɗa mata komai idan na rayuwa haka. Zan faɗa mata duk yadda aka yi wannan abubuwan suka faru.
Yaya Ali, kana tunanin cewa za ta yafe mana?
Insha Allah. Ina sa ran ƙarfin soyayya za ta sa yafiya a cikin zuciyarta.
Ina fatan haka ne, ka ringa tunani ga dukkan abun da za ka yi, don saboda ba na son ka shiga matsala ko kuma ka cutu. Amma ka saka a zuciyarka, ba abin da nake so illa in ga rayuwarku ta zama mai amfani.
Na gode, malam.
Ali, saƙonin lafiya ne kuwa?
Sun ce wai kyawun ranaku sun ƙare a tare da ni.